Jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu damar karanta littafi mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. Ku kasance da ni Mustapha Muhammad Mustapha a cikin littafi mai suna Wacece Shazma, wanda ake malakabi da Mermaid Princess. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya daidai inda ɗaki ta je da sauri ta rufe ƙofa, inda tana kallon bango Alhaji ya bayyana. Sai dai kuma wata halitta ce ta bayyana da tare da shi. Baiwar Allah, me yasa kike son shiga aikin da bai shafe ki ba? Murmushi tai tana kallon halittar. Ki yi gaggawa cire hannunki ciki. Kai! Cikin tsawa ta yi mai magana wanda har sai da ya tsorata. Ka fita daga inda yake, ban san in ƙara haɗuwa da kai a wannan gidan. In ka ƙi kuma mu dama. Cike da tsoro yake kallonta wannan karin. Ban san ko ke wace halitta ba ce ba, amma baki cikin jinsin bil'adama. Murmushi ta yi. Wannan ba lalle ba ne ka sani ba, kakanninka za su sani. Ka yi yadda na ce ma. An gama, ya faɗa, bai ɓata lokaci ba ya ɓace ɓat jikinsa. Alhaji ya bayyana, sai dai ta tabbatar da lafiyarsa kafin ta daina ganinsa. Take Bogur ya bayyana. A cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, yanzu kuma shirin zai ɗaura. Bogur, lafiya? Shazma, kin yi abin da ya sa na bayyana ba tare da na shirya ba. Cike da mamaki take kallonsa, sam fuskarsa ba walwala kamar yadda ta saba ganin shi. Lafiya, mai nayi? Gimbiya, ki daina shiga cikin sabgar bil'adama da aljanu. Taɓa fuska ta yi wannan karin. Ba ka ganin cutarsa yake? Murmushi yayi ya ce, shi ma sa shi aka yi, aikinsa yake yi. Cike da mamaki take kallon Bogur. Wa zai sa shi shiga jikinsa don ya cutar da shi? Bil'adama da kansa suke jawo ma kansu wannan matsalar. Ya ba ta amsa, sai dai sam bata gamsu da amsar ba. Kana nufin ɗan uwansa bil'adama ya aiko shi? Murmushi yayi yana kallonta. Tabbas akwai abubuwa da dama da baki sani ba game da bil'adama, wanda sai a hankali zaki fuskanci hakan. Bil'adama suna da son kansu, ba su damuwa da junansu, ko da hakan zai jawo cuta ga junansu ko wani ɗan uwansu. Ba zan faɗa miki waye aiko wannan aljanin ba, amma na san a 'yan kwanakin nan zaki ga komai, kamar yadda kika kare Shahid daga sharrin 'yar uwarsa. Zaro ido ta yi cike da tsoro da ban mamaki. Dama ka san hakan, Bogur? Murmushi yayi. Ina sane da duk abin da kike ciki yanzu haka. Masarautar mu na nan a hargitse, ana neman ki. Dafa ƙirji ta yi cike da tsoro. Safwana, ta ambata cike da tsoro. Kar ki ji tsoro, ba za ta taɓa gano inda kike ba, saboda baki cikin wannan duniyar. Aiki ne babba gano ki cikin duniyar bil'adama. Ki kwantar da hankalinki. Yana kaiwa nan ya ɓace. Shazma kuma tsoro ne ya cika ta. Jikinta har ɓari yake saboda tsabar tunawa da Safwana, wanda tuni hakan ya haifar mata da zafin jiki. Tuni ta kwanta tsakiyar ɗaki, jikinta na ɓari. Wani irin azababben zazzaɓi ne ya rufe ta nan da nan. In ta rufe ido, ba abin da take gani sai cikin duhun da Safwana ta aje ta da irin horon da ta yi ta bata. Fitowa ya cikin kayan gym ɗinsa, wanda duk wanda ya kalle shi sai ya kuma kallonsa. Manne earpiece ɗinsa ya a kunnensa tare da sa kiɗa, ya nufi ƙofar shiga, ya tura glass door ɗin ta buɗe. Abin da idon ya hango masa tashin farko ya sa ya cire earpiece ɗin daga kunnensa. Kyawawan idanunsa ya watsa mata yana kallon yadda body ɗinta ke jujjuyawa kan bike cycling machine. "Hi handsome," wata budurwa da ke gefenta ta faɗa tare da tashi ta nufi inda yake. Binta da kallo ta yi ta ga wanda ta gani. Murmushi ya yi tare da taku zuwa inda budurwar take. "Hi babies," ya faɗa tare da ɗan kumatunta. Kwana biyu baka zo ba, lafiya handsome ɗina? Ta faɗa tana ƙare mai kallo. Kin san sometimes dole a ɗan huta, a yi concentrating kan wasu abubuwan. Yes, you are right always. By the way, you are still looking handsome, ta faɗa tare da ɗan cin kumatunsa. Ganin idonsa baya kanta, hakan ya sa ta kai idonta inda yake kallo. "Oh boy, you are very naughty," ta faɗa tana bugunsa tare da nuna mai inda yake kallo. Tana murmushi don faskewa yi tare da canza direction. "Sophie," Ya ji ya kira sunan, da sauri ya juya suka haɗa ido da Sophie. Budurwar dariya ta yi. "So na introducing ɗinka ga our new member." Bin ta yi suka ƙarasa zuwa inda Sophie ɗin take. Tashi ta da sauri don dama tana ɗan basarwa ne. "Good morning, sir." "Morning, how are you? Ya gajiyar aiki? Hope jiya ban baki wahala ba." "Ba komai sir, ai aikin kenan." "Hi, hi, what's up?" Haka ta faɗa sai da ta shiga tsakiyarsu. "A ina kuka san juna?" Murmushi su duka suka yi. "I am his secretary." "Ooh, that's good." Ta faɗa tana kallon Sa'ad, wanda ya ɗan juya a dole irin jan ajin nan. Rike hannunsa ta yi. "Mu je, I need to see you." Bai musa ba, yana kallon Sophie wacce ta koma ta mai da earpiece ɗinta ta ci gaba da abin da take yi. "Wa kike son gani na, Alisha?" Murmushi ta tana kallon sa. "Sa'al, we both know each other so well. I hope your eyes are not on her because she is damn hot." "Seriously, Alisha? You should not have wasted your time becoming a model. Don sam detective ya kamata ki karanta." Dariya suka yi su duka. "But why do you ask bayan kin san ina son irin type ɗinta?" Kallon shi ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba. "Oh shit, do not tell me she is yours. Dan na san you are always interested in girls." No, no, please, kar ki soma. Dan sam ba type ita ba ce. Amma Alisha, ba ki tsoron ya kamata ki haƙura da wannan harkai? Kin san ba abu ba ne mai kyau ba. Harara ta watsa mashi. "To Mr. Preacher, mind your business. Kai ma ai abin da kake da mata ba abu ba ne mai kyau. Anyway, go and give her a helping hand. Dan dama na gaji, she is giving me a headache tun safe." Murmushi yayi, gaskiya dama ɗaci gare ta. Anyway, ni ma I need someone that could preach me. Hararsa ta kuma yi. Okay, na tafi." Murmushi ta bi bayansa da shi. Alisha friend ɗin Sa'al ce tun secondary school. Ita ma parent ɗinta na da kuɗi sosai. Halayyar su ce ta zo ɗaya. In kaga suna wasa da dariya, to tsakanin shi ne da Alisha. 'Yan gidansu da iyayensu sun san juna. Suna mamakin yadda suka shaƙu. Amma in zancen soyayya ya tashi, babu shi a tsakaninsu. Sai dai shi he is soft in heart, especially in heart issue. But she is not, don ba ta forgiving duk wanda ya taɓa ta. Kowa ya san sirrin juna ɗan uwansa da halinsa. Hakan ya sa ba matsala tsakaninsu. Amma suna da ƙyamar mutane, especially talaka ko na ƙasansu. Wannan kenan. Shahid, me kake shirin yi kan batun yarinyar nan Shazma? Kallon daɗin sa yayi tare da mai da kallonsa ga mominsu wacce ran take ɓaci. "Alhaji, wannan wani abu ne da har sai ka tambaya? Kawai ya je ya maida ta inda ya ɗauko ta." Hararta daɗi yayi ya ce, "Shahid, kai nake saurara." Sun koyar da kansa ƙasa yayi, tunawa da hirarsu da Shazma da yayi inda ta shaida mai bata da kowa, iyayenta ba sa raye, bata san kowa ba, don asalinsu ba 'yan Najeriya ba ne. Ɗagowa ya yi ya shaida ma daɗi duk abin da ya sani. "Allah sarki, ba komai, sai ta ci gaba da zama a nan ɗin. Amma zan kira kwamishina in mai bayani duk yadda muka yi da shi, shi kenan." Tashi momi ta yi, "Sam ba zai yiwu ba. Ya za ka ce ta zauna, yarinyar da ba mu san asalinta ba? Kuma ka fa duba ka ga yanayinta. Sam ba na jin mutum ce, ko ma mutum ce ɗin ai zai yiwu mai ya ce. Wannan abun ba da yawuna ba." Shahid jin mahaifiyarsa ta dage ya sa shi jin tsoro. Don tun da ya taso daɗi bai taɓa yi ma momi musu ba. Bare kan wannan maganar. "In ba da yawunki ba to ni da yawuna. Tunda da ke da duk abin da ke cikin wannan gidan ƙarƙashin iko na kuke, to sai ki yi." Yana kaiwa nan ya tashi ya bar falon. Abin ya ba Shahid mamaki sosai. Ba shi kaɗai ba, ita kanta tsoro ne ya dawo mata da mamaki. Mai da ke kwashe kaya akan dani ita ma mamaki ta yi. Wannan abin dai sai yau ta fara gani. Da sauri ta bar falon. Momi ɗakinta ta wuce direct saman gadonta ta hau. Ta sa hannunta saman durowa ɗin, wani akwati ta ɗauko ta sauke. Har lokacin zufa take, gabanta na faɗuwa da sauri-sauri. Ta buɗe cikin akwatin inda wasu abu masu kama da kayan tsafi suka bayyana a ciki. "What?" Ta faɗa tare da zaro idanu. Wani kwalba na ga ta ɗauka wanda ke ɗauke da wani jan ƙyalle wanda saman yake a buɗe. "He he he, wa ya shigo ya ɓata min aiki bayan duk gidan nan ba mai shigo min ɗaki?" Mai da komai cikin akwati ta yi ta rufe tare da maida shi sama inda ta ɗauko shi. "Dole na koma wajen boka." Jawowa da ta yi ta fara kira, ringing na uku aka ɗauka. "Dakata, ba zancen sallama ba, ki shirya, gani nan zuwa, akwai babbar matsala, za mu daji."
Tana kaiwa nan ta katsa wayar, inda ta rarrame duk abin da take buƙata ta fice. Sai da ta tabbatar ta sa ma ɗakin kwaɗo kafin ta wuce. Ita ce, Shazma ta faɗa, don duk abin da yake faruwa a idanunta yake faruwa. Amma tambayar ta a nan ita ce, ina za ta? Taji tana neman komawa daji. A ina bokan bil'adama yake? Shiru ta yi don ba ta da amsa. Dole zan bi ta, amma ba zan iya binta tana ganina ba. Kuma Bogur ya hana ni ɓacewa sam. Tunani ne ya ishe ta sosai, ta rasa yadda za ta yi. Can kuma sai ta ce, ba komai, in ya bata tata abun nasu ko ya turo zan gani, kuma za ta dawo. Da wannan hankalinta ta samu ya kwanta. Ya zama dole na ɗau revenge kan abin da Sa'ad ya yi min, and I will not have it without your help, Sophie. Murmushi Sophie ta yi, ta kuma shige wa jikin Alisha. Do not worry, anything for you, I will make him pay for it. For sure, just ki bar ni da shi, zai yi kuka. Murmushi Alisha ta yi, na san za ki iya. Tashi Sophie ta yi, amma na ga you are close, me ya maki haka? Taɓa baki Alisha ta yi, ko ma me za ki sani with time, okay? A nan za mu ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba.